اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وانصر إمامنا زكزكي حفظه الله. Yan uwa, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da karatu a cikin littafin zamantakewa na aure, wanda a'immatul manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi da a'immatul masumin suke koya mana yadda za mu yi zamantakewa aure. Mun fara magana akan zaɓen miji da mata. Mun yi magana akan wata mace ce ya kamata mutum ya aura. A'immatul masumin sun ba mu babi ƙa'ida akan haka, sun ba mu ma'auni da za mu bi na wacce mace ce ya kamata mu zaɓo mu zauna zaman rayuwarmu na aure da ita. In na lakasa magana ɗin, wato na taƙaita shi bayanan a baya, shine Imamu Sadiq a ruwayar shi ya ce ka san wane ne zaka ka san awwalan ina zaka kai kanka, wato wani gida zaka kai kanka ka nemo auren. Sannan ya zama matar ta zama ka san wace ce za ta yi tarayya da kai a cikin dukiyarka da addininka da sirrinka. Hakanan manzon Allah ya ce kuma ku auri mace wadda take haihuwa, zai yi alfahari da al'umma su gobe filin kiyama. Hakanan Imamu Sadiq kuma ya magana akan cewa mutum ya auri mace don dukiya ko kyau ba zai ga hakan ba, amma in ya aure ta don addini, Allah zai haɗa mishi kyau ɗin da komai. To duk wannan mun faɗa, sai mutum ya zama in zai nemi aure ya zama ya ɗaura waɗannan ma'aunan na ruwayoyi da aka zo da shi daga a'immatul masumin alaihi salatu wassalam. To a yau, kamar yadda aka ce mutum ya zama ya duba ya ga wata mace zai aura, to haka nan ita ma bil akas mace ita ma dole ta san wani miji za ta aura. Ita ma tamaman irin wayancan abubuwa ɗin da za ta ta san wa ina za ta kai kanta, ko ba haka ba, waye zai zo ya tarayya da ita a sirrikanta da sauransu, domin ta samu wanda ba na gari ba, ita ma ba za ta ji daɗin zama da shi ba. To shin a'immatul ma'asumin alaihi salatu wassalam sun ba mu ka'ida, sun ba mu ma'auni wanda shine za mu bi gurin zaɓo miji na gari? Wato ita mace shin an ba ta ma'auni wanda za ta bi ya zama ta samar da miji na gari wanda za ta yi tarayya da shi a rayuwarta da dukiyarta da sirrinta, ko ba su ba mu ba? Hasha, a'imma sun ba mu. Ba wani abu a cikin addini nan face da suka baka mafita a kansa, kuma in ka ɗabbaka za ka ga natijarsa, idan ka ɗabbaka kuma ka ƙi ɗabbakawa ka ga akasin haka. To ruwaya ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa قال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: إذا جاءكم من ترضون خلقه ودينه فزوجوه. Yace idan wanda kuka yadda da addininsa ya zo muku, ai iza ja'akum allazina tardawna khuluquhu, allazi tardawna khuluquhu wa dinahu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo muku wanda kun yadda da ɗabi'arsa cewa lallai mutum ne mai kyakkyawar ɗabi'a, ɗaya kenan, kun yadda da addininsa cewa lallai mutum ne mai riƙo da addini, baya wasa da addini, to fa zawwijuhu, ku auren mishi da ku aure. In dai an yadda da waɗannan ɗabi'u nasa, to a auren mishi da ku auren mishi da ƴarku. Idan ba yi ba fa, manzo Allah ya ba da natija, ya ce tunda ya kawo ne, ya ce ya kawo sharɗiya, ko ba ka ba, iza, idan ya zo, sai ya kawo jawabi, ya ce fa zawwijuhu. To idan ba ku ba, mai natija? Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan ko kuka ki aura, kuka ki ku aura mishi auren ƴarku, alhalin gashi ku kanku kun yarda da addininsa, kun yarda da ɗabi'arsa, kun san cewa mutumin kirki ne, To barna za ta faru a doron ƙasa da fitina mai yawa. Shine yanzu halin da muke ciki, shine halin da muke ciki. Mutum ya zo yana da kyakkyawar ɗabi'a, yana da addininsa, yana da riko da addininsa da ya gwargwado, kuma yana da rufin asirinsa, kamar yadda za mu faɗa nan gaba cewa ya zama yana yasar. Yasar shine rufin asiri da zai iya riƙe matarsa, amma sai a hana shi auren, ana jiran mai dukiya ne ya zo. Shi kuma idan mai dukiya ya zo, ko da ba yi da kyakkyawar ɗabi'a, ba yi da riƙo da addini, sai a ce ku aura mishi, Allah ya shirye shi, ku aura mishi, Allah ya shirya shi. Haka za a ce, ko da ɗan yankan kai ne ya ce ku aura mai, Allah ya shirye shi. To shi yasa ba za a taɓa ganin alkhairi ba, an dinga ganin fitina kenan. Saboda su masu mai da muke bi sun ba mu ka'ida, sun ba mu ma'aunin da za mu bi mu kuɓuta daga dukkan fitina da barna. Sai zama muna ajewa a gefe, muna sa son zuciyarmu. Shi yasa kullum ga fitintunu nan sun yi yawa, ga fasadi na yawa. Mai fasadi? Barna, zinace zinace sun yi yawa. Saurayi ya taso zai yi aure, ga kyakkyawar ɗabi'a, ga riko da addini, daidai gwargwado yana da abin da zai, an hana shi, an ce bai da dukiya, sai ya koma iyazu billah, daga ƙarshe ya lalace. Yanzu in ya lalace, natijar waye? Natijar wanda suka hana shi. Gani, tunda in sun ba mu ma'auni da za mu ɗabbaka shi, za mu fita daga cikin wani damuwa da kunci. Imamul Jawad alayhi salatu wassalam yana ƙara da cewa ya zama mene? Yana da siffatul amana, wato yana da sifa ta amana, riƙo a riƙe amana. Wato wannan mutumin da aka ce idan kun yarda da addininsa da ɗabi'arsa ku auren mai da ƴarku, ya zama kuma mene? Gashi da siffa ta riƙo da amana. A ruwayan sai yake cewa man khataba ilaikum, wanda ya zo nema a gurinku, neman aure a gurinku, faraditum dinahu wa amanatahu. Ka gani, maimakon hulukan ya ce kun yarda da addininsa, kun yarda da amanarsa, mutum ne mai riko da amana, to fa zan waje ku aura mishi. Kun ga ruwa Imam Jawad alayhi salatu wassalam, Jawad al-a'imma, me ya ce a ruwayar manzon Allah? Me ya ce? Tardona khuluquhu wa dinahu. A ruwayar Imam Jawad, tardona dinahu wa amanatahu. Ka gani, domin a nan cikin amana ba ta taɓa tabbata matuƙar ba wancan khuluq ɗin. Duk kaga kenan abu ne wanda kusan duk suna tafiya tare. Kaga mutum da kyakkyawan da riƙon amana da sauransu, dama ya tanaji khuluq ne, yana da khuluq ɗin da har zai iya kula da wannan. Ba khuluq, zai yi abin da ya ga dama ne. Shi ma imam ya ce illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Nafsin magana, in ko kuka ki ku aura mishi, to barna ne za ta afku a doron ƙasa da fitintunu, kamar yadda na faɗa ɗazu. Da haka kenan mene? In an yarda natija, in an yarda da addinin mutum, to a aura mishi aure, matuƙa yana da abin da zai iya riƙe ita wannan yarinya ɗin, ba ya tara dukiya ya zama alhaji wani ba. Kuma shi aure yana janyo arziki ne. Alƙur'ani ya ce in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli. In sun zama fuqara ne, wato matalauta ne, Allah zai wadata su daga cikin falalarsa, tunda arzikin ai nasa ne ko. Yarzuqu man yasha, ya azurta wanda ya so, ya kuma hana wanda ya so. Ina fatan an gane. Don haka nafsin maganin da aka faɗa a na mace cewa idan kar a auri mace saboda nasabarta, dangantaka, ko kuma cewa tana da kyau ko da sauransu. A'a, shi ma irin wancan hukuncin nafsin shi akan namiji shi ma an kawo cewa kada a ce wai meye nasabar shi in za a aura mai aure. Kada a ce yanzu kawai muna so ne mu gane ɗan gidan su wane ne sannan a aura mashi aure, ko kuma a'a, ai saurayi ne kyakkyawa sai a ɗaura mashi aure. La, a yi masu hana la addini aka ce annabi duk bai yi maganan cewa ya zama mai kyakkyawa, ya zama mai kaza, ya zama ɗan gidan su wane ne ba, duk bai yi ba. Kawai ya kawo mene? Ya ce ne in an yarda da addininsa da ɗabi'unsa a aura mishi aure. Na fata an gane. Don haka yanzu ruwaya da za mu karanta shine akan wannan magana ɗin cewar in dai yana da addininsa da kamewarsa, to ku aura mishi aure. Ba maganan wai sai ya tara dukiya ba, sai ya zama alhaji ba, babu magana akan haka. In ba haka ba kuma za a yi ta zama cikin barna.
Domin ruwaya ma'auni tsakanin mace da namiji shine mene? Inna akramakum indallahi atqakum. Kawai tsoron Allah shine ma'auni. Shin wanda za a aura ma wannan mata yana da tsoron Allah ko bai da shi? Shine ma'auni. Eh, yana da tsoron Allah, falillahi alhamdu. Bai da tsoron Allah, kaga ke bai cancanci a aura mushi wannan ya bai, saboda zai bata tarbiyyanta. Ina fatan an gane. To yanzu ruwaya da zamu karanta shine cewa ba a damuwa da nasaba, cewa wai dan gidan su wane ne. A ruwaya kamar zo cikin Wasila fi Nailil Fadila, cewa take ya harumu rafdun rajulil mutaqaddimi lizawaj, haramun ne. Haka ne ya zo a cikin Jami'ul Maqasid cewa haramun ne, kaga haramun shar'an cewa mene, a yi watsi da wanda ya zo neman aure, almuttasif biddin, wanda ya siffanta da addini, mutum ne mai riko da addini, wal iffa, mutum ne mai kamewa, yana da kamewa a rayuwarsa, walwara, mutum ne mai tsantseni, mutum mai tsantseni, wal amana, ga kuma riƙon amana, wal yasa, ga kuma daidai gwargwado yana da arzikin shi da zai iya riƙe wannan mata ɗin. Idza kana haqirun nasab, wai ya zama wai dangantakar shi, nasabar shi cewa ba wata nasaba bace wanda take da wata kima sosai, wato ba dan gidan su wane bane wanda suke shahararru. Ya cika duka wayannan sufofi din, mutum ne wanda ya cika, ya siffanci da addini da tsantseni da kamewa da amana, da dai gwargwado yana da abin da yake da shi na yin rayuwa kamar sana'a, amma sai zama gidansu ba wani gida bane sananne. To wai sai kawai aka zo duk gashi ya cika wayannan sharuɗa ɗin, amma kawai wai sai aka duba kaga to ai bai ba ɗan gidan su wane bane, sai a ce ba za a ba shi aure ba, to ya haramu, wato ya haramta yin haka. Kar a duba nasaba, a duba kan wa'annan sufofi ɗin, shin ya sifantu da addini da iffa da wara'u da amana da yasa, wa'annan sufofi guda biyar ya sifantu da su, a auren mashi da aure. Wannan shine ma'auni. Dan haka akan wannan ka'idan aka rawaito ruwaya daga Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam annahu qala, yana cewa inna Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lalle manzon Allah zawwaja al-Miqdad ibn al-Aswad daba'at ibn az-Zubair ibn Abd al-Muttalib. Manzon Allah ya auren mu da Miqdad ibn al-Aswad, sahabin shi ne, ba bai da ba shi da wata abin nasaba mai girma, ya wata shahararriya, ya auren mashi da Dababa yar Zubair, ya gidan su Abdul Muttalib. Kaga mene natija dai, ya gidan su Banu Hashim din, ya auren mashi da ita. Wa inna ma zawwajahu, inji Imam Sadiq cewa me yasa ya auren ma da Miqdad wanda shi ba wani mai nasaba ba, ba shahararre ba a gidansu, ba shahararre ba, me yasa ya auren masa da wannan ya ta jinin gidansu manzan Allah, jinin manzan Allah sallallahu alaihi wa, me yasa aka auren mashi da ita? Yace wa innama zawwajahu, manzan Allah ya auren mai da ya aurar da shi ga ita ne, wato ya aurar da ita gare shi, litattadi almanakiha, litattadi'a almanakiha, dan ya zama kenan ya nuna maka cewa ya saukar da aure, ya zama cewa aure ba wani wanda wai sai wani dan gidan su wani shine ake bashi a gidan su wani, dan ya saukar da wannan ne. Sannan wali ya ta'assau bi rasulillahi, gan kuma ya zama sun yi koyi da manzan Allah. Wato mutane idan suka ga wannan ruwaya din, gashin aurar da wannan gawa ne, sai aka ga to dan me aka yaka? Dan Allah ya saukar da auren, ya nuna cewa ba wai sai dan gidan su wane da wane ba. Sannan kuma ya zama in dai mutum yana koyi da manzan Allah, to ga abin da manzan Allah ya yi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ka gani, wanda yake kaunan Allah ke da ranar lahira, to manzan Allah shine kuduwa din shi da zai koyi da shi. To manzan Allah gashi ya aurar da Dababa zuwa ga Miqdad. Kuma wali ya'lamu, in ji Imam Sadiq da cewa dan su mutane su sani cewa inna akramakum indallahi atqakum, in atqakum, cewa lalle mafi darajar ku a gurin Allah shine wanda suka fi tsoron Allah. To Miqdad bin al-Aswad mutum ne taqi mumini a ruwaya. To dan haka kuma manzon Allah ya ɗauka ya bashi, tare da cewa bai tsaya yana duba nasabar shi, shi dan gidan su wane ne ba, bai da wata, bai tsaya ya san bai da nasabar, kuma ya ɗauki yar ya bashi.
Don haka kaga kenan ya zama wannan ya zama ma'auninmu. Kar mu ce wai nasaba, wane ne dan gidan su wane ne. A kawai almuhimmin shin yana da kyawawan ɗabi'a, yana da tsoron Allah, yana da su, falillahi alhamdu, aura mishi. Ina fata an gane. To sannan kuma a mulahaza na ƙarshe shine a kuma maganar aure, ko da mutum ya cika mutum ne mai kamewa da sauransu, to akwai wata mulahaza wadda tana iya yin tasiri. Galiban mace tana bin addinin mijinta ne, wato ko da tana wani tunani ne a wata mazhaba, sai zama wani mazhaba ya aure ta, to za ka ga ta bi addinin mijinta. To akan wannan za ta iya yiwuwa a ɗauki wato wadda take mazhaba ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, a aurar da ita ga wanda baya bin tafarkin Ahlul Bait, wato mazhaban Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, ya zama ta yi tasiri a gurinsa, ta canza zuwa ga mazhabarsa, ta saki mazhaban masumai. To akan wannan shi ma Imamu Sadiq ya ba mu ma'auni. Mu babu abin da ba su ba mu ma'auni ba, ya ba mu ma'aunin da za mu ɗaura akan irin wannan ya faru. Dama na taɓa ganin shi a fiƙo cewar ku za ku iya auren matansu, wato za ku iya auren matan mukhalifin wanda kuka saba da su a mazhaba, amma ku kada ku auren musu da matanku saboda mace tana bin mijinta ne. To kaga wannan ruwaya ce aka dogara da ita aka saki wannan fatawa din kenan. قال الإمام الصادق عليه الصلاة والسلام: تزوجوا في الشكاك. شكاك wato mukhalif, wanda ya zama an samu saɓani da shi, ya ce ku auri matan mukhalifin, wato wanda kuka saba da su, babu matsala. Wani kai kana bin mazhabar Shi'a, shi na bin mazhabar sunna, ka je ka auri matan shi, ba matsala. Amma wala tuzawwijuhum, kada ku auren musu da matanku. Me yasa? Me illa yasa kada a yi haka? Yace li annal mar'ata, domin ita mace, ta'khuzu min adabi zawjiha, tana karɓar ladabi ne, tarbiyya daga gurin mijinta, kuma wa yaqharuha ala dini, kuma wannan tarbiyya din tana miji yana rinjayanta akan addininsa. Maimakon da tana addinin kaza, sakamakon tana tare da mijinta yadda ta koma kan addininsa. To akan wannan ka'ida din dole a yi taka tsantsan. Kawai ka zo ka ɗauka ka ba ma wani, tana nan tana ta gwagwarmayanta da addini, lokaci ɗaya kawai ta zo ta canza. Domin ba ma wannan ba, har wanda ma za ka zo ya zama gashi dai tafarkin ahlul baitin yake bi, amma ya zama tunaninku ba iri ɗaya ba. La'alla kai kana cikin abu na'ul muqawama, wato fito na fito da zalunci, shi kuma dai kawai ya zauna ne iya dai kawai nashi ya wa'azi, ya samu abin da zai ci, ya zo neman auren ka ɗauka ka bashi, to lallai za ta iya yin tasiri ya zama ya ɓata mata wannan tunani ɗin. Da haka dole a yi taka tsantsan ga wanda za a ba ma aure. Insha Allah zai in muka zo a karatun da za mu yi nan gaba, za mu yi bayanin cewa suwaye salahiyya na aure da za mu kawo, za mu yi magana akan haka sosai. Za mu tsaya nan insha Allah, karatu na gaba za mu ɗaura a inda muka tsaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.